بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Talata ce da ta daidai da 21 ga watan Safar, hijira na da shekara 1435, daidai da 24 ga watan 12, wato watan Disamba, shekara ta 2013. Wannan shine kaset da muka yi wa lamba da D daga cikin jeren giyar karatuttukan ainihin muƙaddimar karatun littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wadda malam Mashhur ya yi wa littafin. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi da alkhairi. Idan ba a manta ba, muna cikin shafi na 10, za mu tashi inda ya ce wa zakarahu lahu مخلص السبت في كتابه السلفية الوهابية بالمغرب تقي الدين الهلالي رائد. Yana bayani dangane da tabbatar da danganta littafin Sabilun Rashad zuwa ga ainihin Taqiyuddin Hilali. Wato yana tabbatar maka da cewa littafin ya tabbata cewa Sabilun Rashad ɗin nan Taqiyuddin Hilali ne ya ainihin rubuta shi, da kuma ainihin yabo da ainihin kwarzanta littafin da jinjinawa ainihin da malamai suka yi wa littafin. Kamar yadda na gaya mana, ƙa'ida ce ta malamai na tahqiqi, a duk lokacin da aka zo gabatar da wani littafi a karan farko ko kuma wani littafi wanda bai shahara a wani zamani ko wani gari ko ga wasu al'umma ba, to dole ne kai da za ka yi aikin tahqiqin kai ƙoƙarin gabatar musu da dalilanka da za ka gamsar da su cewa wannan littafin wane ne ya rubuta. Na taɓa gaya muku wata hadisa da ta faru a masallacin Sultan Bello. Malam Bakar Gumi ya yi tafiya, sai Sama'il Idris ya ɗauko littafi, sai ya ce ai ga wani littafi malam ya rubuta, amma bari ku ji abin da malam ya ce. Ya kawo ya gabatar da abubuwa da malam ya rubuta a cikin littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Nan take sai jama'a suka kasu kusan kashi uku. Wasu suka ce ƙarya Sama'il Idris yake, wasu suka ce gaskiya ne, wasu kuma suka ce a bari malam ya zo. Waɗanda suka ce ƙarya ne saboda sun ce ba su taɓa jin Malam Abubakar Gumi ya yi magana a kan littafin koda da ishara ba. To kaga me ya taimake su akan ƙaryata Sama'il Idris da suka yi game da danganta littafin shine bai yi ƙoƙarin gabatar musu da ingancin dangantuwar littafin ga Abubakar Gumi ba a karan farko suka ji a wurin shi. Sannan littafin sai ya zo da uslubi wanda ike haƙiƙa aƙidojin na Malam Abubakar Gumi ne, amma salon maganganun da zafi ya saba wa yadda Abubakar Gumi ya saba magana. To duk lokacin da ka samu kanka a halin zaka gabatar wa da wasu ɗalibai ko wasu malamai ko wani zamani ko wasu al'umma wani littafi wanda yake shi littafin wani ne ya rubuta shi, ko an fahimta? Amma wanda ya rubuta ɗin jama'a ba su san ya rubuta wannan littafin ba, ko kuma littafin yana ɗauke da wasu abubuwa waɗanda sun saba abin da aka sani, kamar maganar da ne kwanaki. Haƙiƙa da a ce maganar da ne kwanaki ana ɗaga kai ana kallon maganganuna da nake yi ko, da ya kamata 'yan ɗariƙa musamman a nan Zariya su yi kwashinin ɗina. Littafin Alkawakibul Wahaja wanda na tabbatar da cewa na Malam Muntaka Kumasi ne. To sai ne wata magana mai ƙarfi a lokacin, ita ce cewa Malam Muntaka Kumasi ɗan salafiya ne. To da ya kamata su tuntuɓe ni akan wannan, don su kuma suna ta kamfenin cewa ɗan Tijjaniya ne. Da yawa daga malamanmu na Izala ma suna ganin cewa ɗan Tijjaniya ne, musamman an sha zaman muƙabala ana sakawa a program na hajjin bana. Duk shekara in sun je aikin hajji ana zama da shi da su, yana kare Tijjaniya, su kuma suna ƙoƙarin kare Izala. To kun ga da sai su amfani da duk waɗannan abubuwan, sai su ce to menene hujjoji na?
To ni kuma da sai in gabatar daga cikin dalilai na shi kanshi littafin yake bayyana haka, domin dukkan 'ya'yan shi da jikokin shi da duk zuriyar shi sun yadda ya yi sharhin Ibn Majah, dukkan su ba wanda yake shakka akan haka. A ƙarƙashin wannan, tunda ba su yi shakka wannan littafin ba, na biyu ba su yi shakka an fara buga littafin a zamanin shi ba, don na jin kamar na aje littafin ma nan kurkusa ne, an fara buga littafin tun yana da rai, ba su yi shakka wannan ba, kuma har ma suke damuwa akan cewa shi babban yayansu wanda yake alkali yanzu shine ma kamar bai yi kazar-kazar na aimar maza a buga littafin ba. To kun ga sai kuma na ce ɗan salafiya ne. To cewa ɗan salafiya duk ɗaya ne da cewa ɗan izala ne. To da ya kamata a yi kwashinin a binciken me yasa ne wannan magana, domin in ba a bincike ni ba to an yadda da abin da na faɗi. To kuma an yadda da abin da na faɗi, me yasa za a ci gaba da ce mishi ɗan Tijjaniya? To kuma an yadda da cewa ɗan Tijjaniya ne, me yasa wani zai zo ya ce ɗan salafiya ne kuma a yadda? Dole maganganun guda. To kun ga irin waɗannan maganganun ko yanzu misali ran da din na tashi zan karantar da littafin Ibnu Majah, daga cikin manya-manyan sharhohin da zan dogara da su insha Allah ko shine wannan sharhin nashi. To kaga ashe ya kamata a binciki magana ka a ɗauke ta da wasa. To amma da yake ba a bincike, ba a damuwa da waɗannan maganganun da nake yi, wallahu musta'an, shikenan kawai zai aji kawai shikenan ya yi su ya wuce kawai shikenan. Ana ganin ya faɗi ra'ayin shi ne ya wuce kawai, kuma kowa ma shi ma yana da yancin ya faɗi nashi ra'ayin kawai, ko ka karyata kawai, ko kuma ma ka ji shi kawai ma ka yi biris ma ba za ma ka ɗaga kai akan al'amuran ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To ƙoƙarin tabbatar da wannan ne malam ya ta kawo maganganun malamai da maganganun shi Hilali, sai ke cewa haka nan wani malami mai suna Mukhlis Asibti a cikin littafin shi mai suna As-Salafiyya Al-Wahabiyya bil Maghrib, salafiyar wato wahabiyawa 'yan salafiya da ke ƙasar Morocco, sai ce Taqiyuddin Hilali ra'id, Taqiyuddin Hilali ya wuce, wato ya rasu, a cikin shafi na ainihin wato 40 da ko 47, shi ma ya ambaci magana kenan, ya ambaci wannan littafi lahu, shine wa zakarahu, wa zakarahu, wa zakara ai alkitab, an gane, wa zakara sabilar rashad, shine wa zakarahu lahu ai litaqiyuddin, shi ma ya ambaci wannan littafi ya kuma danganta shi, shiwa shine Mukhlis As-Sibti. Sannan sai ya ce wa sadiquna, haka ma kuma abokinmu albahatha mai yawan bincike Ahmad Al-Ilawina fi Zailul A'lam, a littafin shi dai Zailul I'lam, kamar i'lam na tarihin malamai ɗin nan, sai ya zo ya mishi zail, ya ƙara wasu tarihin waɗanda mai littafin asali bai shigar ba, ko kuma wasu istidrakat, a shafi na 170, shi ma ya ambaci wannan littafin kuma ya danganta shi ga Taqiyuddin Hilali. وفات ذكر هذا الكتاب ضمن مؤلفات الهلال عدد ممن ترجم له. Sai dai kuma akwai mutane da yawa waɗanda suka yi tarihin Taqiyuddin Hilali, ambatan wannan littafin ainihin wato ya kubuce musu, ba su ambaci wannan littafin ba daga cikin waɗanda suka yi mishi suka yi tarihin shi. Babban dalilin, kamar da nake faɗi, za ku ƙara ji a yau insha Allah, shine ya rubuta littafin a ƙarshen rayuwar shi ne. To duk wanda ya tarihin wannan malamin a farkon rayuwar malamin, to kun ga ba zai san wannan littafin ba. Ma annahu ahabbu kutubil muallif ilaihi, tare da cewa shi wannan littafin shine littafin da shi mawallafin ya fi so. Bal huwa umniyatuhu, bal huwa umniyatun haqqaqaha Allahu lahu qabla wafatihi. Hasali ma dai kai wannan littafin shine babban burin da shi Taqiyuddin Hilali yake ta fatan Allah ya cika mishi, kuma Allah ya cika mishi wannan burin, ya kammala littafin kafin ya rasu. Qala rahimahullahu ta'ala an ta'alif alkitab. Bari ka ji abin da malam Taqiyuddin Hilali ya faɗi, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, dangane da rubuta littafin, ya ce wa hadhihi ni'matun azima, rubutun wannan littafi ni'ima ce babba.
Kuntu atamannaha, wadda na daɗe ina burinta, alallahi ta'ala, a bisa Allah Maɗaukakin sarki ya mini ita, munzu asharati sinin, tun shekaru masu ainihin ɗimbin yawa. Gashi nan ya faɗi wannan magana a cikin juz'i na 6, shafi na ainihin wato 306. Kaga ba a wannan bugun namu ba kenan. To yanzu kai sai kai ƙoƙarin gano wannan magana a wannan bugun namu. Ina fata an gane. To a cikin ta'aliki na biyu, gashi nan sama da wannan kaɗan, gashi ya ce wa mimman fatahu dhikru hadha alkitab al-ustaz Idris Khalifa fi kitabi al-harakatu al-ilmiyya wa thaqafiyya bi Titwan. Yake cewa ma'ana wato harka bin nan, harka ilimi da kuma wayewa kai a garin Titwan, min al-himaya ila al-istiqlal, wato tun daga ainihin wato al-himaya ila al-istiqlal, wato tun daga ƙoƙarin kare ta har zuwa ainihin wato tsayuwa da te da kafarta. A cikin juz'i na 2, shafi na 666 zuwa 667, shi ma da ya zo ambatan Hilali, wannan littafin ya kubuce mai. Wa Abdullahi ibn al-Abbas, da Abdullahi ibn al-Abbas al-Jarari, fi kitabihi at-ta'alif wa nahdatuhu bil Maghrib fi al-qarn al-20, shi ma da ya zo ya kawo tarihin mai littafin a shafi na 123 zuwa 124, an gane, shi ma ambatan sunan littafin ya kubuce mai. Ina son ku ƙara fahimtar me yasa Malam Mashhur ya binciko mana waɗannan abubuwan, saboda dai yana ta ƙoƙarin gamsar da kai ko da ka tafi kana binciken tarihin mai littafin a wani wuri, sai ka je ka ga tarihin shi, amma sai ka ga ba a danganta wannan littafin gare shi ba. Kada wannan ya baka damar ka ce ai ya tabbata bai rubuta wannan littafin ba, dan gawa ne yayi littafin, yayi tarihin shi, kuma ya ambaci dukan littattafan shi, amma bai ambaci wannan ba. Shine yake taya ka da ƙara zaƙulowa ya ce wane ma ya yi tarihin shi. To yanzu wannan an karantar da kai principle kenan, ƙa'ida. Yanzu ko da ka ga littafin wani ya yi tarihin Taqiyuddin Hilali, an fahimta, ko kuma a cikin littattafan shi da ake bugawa kaga wani ya zo zai buga littafin Hilali, ya kawo tarihin ƙa'ima, sunan littattafai, jeren sunan littattafan Hilali, amma sai bai ambaci wannan ba, karka damu, sai ka ce ai wannan dalilin dama mun riga mun gamsu cewa ya rubuta littafin a ƙarshen rayuwar shi. Ina fata an gane. To Allah ya taimaka. Sai mu koma sama, gashi na inda yake cewa wa zakara ko qablu umniyatuhu fil itmami bi qawlihi. Sannan kuma tun baya dama ai ya ambaci burin shi na ya cika littafin. Wa huwa subhanahu qadirun ala an yuballighana umniyatana. Mun karanto wannan maganar a inda yake cewa shi dama Allah mai tsarki mai iko ne akan ya isar da mu zuwa ga burinmu fi tamami Sabilin Rashad, wajen cika rubutun wannan littafi Sabilin Rashad, wantifa'una bihi qabla al-maut, da kuma in mun karasa shi mu ma mu amfana da shi kafin mu mutu. Wa huwa al-ghaniyul karim, Allah wadataccen sarki ne kuma Allah mai karamci ne. Wato ina fatan Allah cikin wadata shi ya wadata ni da lafiya da lokaci, a cikin karamci da mutuncin Allah, Allah ya mutunta ni in yi wannan. Duk wannan yana ƙara tabbatar maka da me cewa Taqiyuddin Hilali da kanshi yayi ta ambatar littafin da sunan shi. Wa qala fi fatawahu, hakanan kuma a cikin fatoyin shi, shi Malam Taqiyuddin mai suna Al'uyun Az-Zulaliyya, a cikin takarda ta 331 ya ce: ana al'an u'allifu kitaban sammaituhu Sabilur Rashad. A yanzu ina nan ina rubuta wani littafi da na sanya wa suna Sabilur Rashad. In yassara Allahu itmamahu wa taba'ahu, idan har Allah ya taimake ni wajen ƙarasa littafin da kuma buga shi, fasayughni kulla mu'minin hanifin, duk wani mumini mai kakke wannan littafi zai isar mishi, an ghairihi, zai waye gari baya buƙatar wani shi ma, min kutubil wa'az, daga cikin littafan wa'azi zaka zan baka buƙatar wani. Fa ad'u Allah an yu'inani ala itmamihi wa nashrihi, dan haka ina roƙon Allah ya taimaka min wajen cikasa wannan littafin da kuma buga shi da yaɗa shi. Jama'a, duk waɗannan suna ƙara tabbatar maka da menene? Sihhatu nisbatil kitabi ila al-muallif, ingancin dangantuwar littafin ko danganta littafin zuwa ga mawallafin shi. To ina son ku gane, yanzu nan muna karatu ne, muna karanta wani abu ne, amma kuma ya kamata yanzu muna koyo ne.
Kai ma gobe in Allah ya mai da kai wani malami irin mashhur, zaka buga wani littafi wanda ba a san shi ba, ko wasu ba su san shi ba, ko makamantan haka, ka danganta zuwa ga wani. Ya kamata ka san haka ake yi. Kar kawai ka zo ka yi, a zo a yi ta rikici. Ko kun fahimta? Daga nan ka hukunta mutane da cewa jahilai ne. A'a, kai ne baka bi hanyar da ta kamata ta ilimi ba. Amma yanzu ka kawo irin wannan, babu yadda za a yi. Musamman ina son ku fahimta, in ba dan Allah ya taimaki Taqiyuddin Hilali ya koma gida ya zauna ya mutu ba, ya bar ƙasa a ɗan bid'a ne, ya bar ƙasarsu yana ɗan bid'a, yana Tijjaniya, kamar yadda za ku zo ku ji. Ɗaliban shi da sauran waɗanda ba su san shi a haka ba, in aka zo aka ce ga littafin da ga yanzu malamin ku ga yadda ya koma, mutum nawa ne za su yadda? To amma Allah ya taimaka ya dawo gida, yanzu an ga yadda tafiyar shi ta canza. Shine ma fa saukin abu, in ba haka ba. Amma za ka zo ka ji tun dama yana saurayi yana Tijjaniya shi, yana abubuwan shi na bid'a, amma kuma yana cewa yana fatan ya tattara ayoyi na tauhidi da hadisan tauhidi ya yi musu sharhi da maganganun sahabbai. Yana da wannan burin tun yana saurayi, sai dai burin a cikin fikra da kuma tunani irin na bid'a ne. Kamar yadda za ka samu Hassan Alawi Almaliki yana yin irin wannan, yana nan a cikin bid'a shi, amma kuma yana da wani tunani, sai ka ga shi tunanin a zahiri daidai ne, amma da zai zo ɗabbaƙa shi kuma sai ka ga shirme ya shigo ciki. Ko kun fahimta? To tun dama yana da wannan tunanin, amma yanzu sanda ya tabbatar da tunanin, aƙida shi ta canza daga yadda aka san shi. To in ba dan ya dawo gida ya zauna, yanzu hatta waɗanda suka san shi a ɗan Tijjaniyar shi a da, ash'arin shi a da, mai bin malikiyar shi a da, ba dan an yanzu ya zo ya bayyana ya canza ba, kawai sai mashuhur kawai daga Jordan a ce ga wani daga Jordan ya ce malamin mu wai salafi ne, ƙarya ike. Ko kun fahimta jama'a? To waɗannan su ne ma suka ɗan rage tension, da kuma cewar an fara buga littafin tun yana da rai, sannan kuma hatta ɗaliban shi, ma'aikata da Saudiya ta turo a wani ofishi da za mu zo mu ji mun fara ji a baya, duk sun zo sun yi aikin ta haƙiƙin littafin tun yana da ran, su ne mishi addu'o'i da sauransu. Duk waɗannan ƙara'in ne da ake haɗa wajen tabbatar da irin wannan. Saboda haka duk ku kiyaye, na daga cikin hanyoyin da ake bi ko kakan koma cikin wasu littattafai wanda an riga an san su ga malamin, sai ka ɗibo wasu maganganu da ya waɗanda a cikin waɗannan maganganun yake ishara zuwa ga wannan littafin. Ko kun fahimta? Shi yasa wato gaskiya saboda Allah, irin yadda ake da'awa ta salafiya ta sha bamban da irin yadda ake duk wata da'awa ta criminals, duk wata muguwar da'awa ta shaidanu. Ita tana jin tsoron 'yan bid'a, ita wannan da'awar ba ta jin tsoron kowa. Misali yanzu in ka so ka iya cewa me yasa Hilali ba zai yi shiru ba ya gama rubuta littafin, kada 'yan bid'a su kashe shi in suka ji yana kaza. Ba a haka a salafiyanci. Yi kake baka shakkar kowa, baka shakkar kowa. Saboda me? Saboda al'amarinka ka dogara ga Allah. Kuma an kasa gane fawwaha fito da irin waɗannan maganganun shi yana faɗi ko shi ne yake ƙara tabbatar da ƙarfin sunna da ƙarfin ahlus sunna, musamman a inda ake rena ahlus sunna. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Gashi nan ya ce wa a'jabal ulama wal bahithuna wal muttali'una ala hadha al kitabi ayyama ijabin. Malamai da masu bincike da masu leƙe-leƙe, wato masu nazari, haƙiƙa sun yi mamaki ko kuma sun yi sha'awa, matuƙar sha'awa ga wannan littafi. Wa tatlubuhu ulama, malamai suka rinka neman wannan ainihin littafi qabla talabatin nubaha. Malamai ma da kansu ba ɗalibai faɗakakku ba suka rinka neman wannan littafin. Malamai suna neman wannan littafin kafin zakakuran ɗalibai ma. Kaji fa? Malam ya ce wa azkuru, ina iya tunawa, anna Sheikh Bakar Abu Zaidin hafizahullah, Sheikh Bakar Abu Zaidin Allah ya tsare shi, ina iya tunawa kana ya tatallabuhu, yana yawan neman wannan littafi, wa yas'alu anhu, yana yawan tambayar ina zai samu wannan littafi.
Barkaji. Wa qala al-allamatu Sheikh Hammadun al-Ansari, babban malami a Sheikh Hammadun al-Ansari rahimahullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, fi ma naqalahu anhu ibnuhu, a cikin labaran da ɗan shi ya ɗauko mana, wa sadiquna, ɗan nashi kuma abokinmu, Abdul Awwal, sunan ɗan nashi Abdul Awwal, yanzu profesa ne a hadisi. Abdul Awwal, don al-Awwal sunan Allah ne, to Abdul Awwal ya ce sami'tuhu ya ƙulu, na ji babana yana cewa inna kitaba Sabilin Rashad, lallai littafin Sabilin Rashad li Sheikh Taqiyuddin Hilali, na Taqiyuddin Hilali, ahadahu li lamma iltaqaitu bihi fi dawlatil Maghrib. Ya ɗauki littafin ya bani sanda muka haɗu da shi a ƙasar Morocco. Thumma arsala ilayya nuskhatan ukhra, sannan ya sake aiko min da wani kwafi, wa ana bil Madinati Nabawiyya, ina ainihin Madina. Bari yi muku wani tambihi. Madinatul Munawwara da ake cewa kuskure ne, kamar Fatimatu Zahra da ake cewa kuskure ne. Za mu yi wannan karatun matara. Ya saba ma sunna gaskiya, malaman salaf sun yi inkari dangane da wannan. Sai dai ka ce Almadina Annabawiyya, Fatima sai ka ce bintu Muhammad, amma Fatimatu Zahra Allah ya saba. Haka nan Almadinatul Munawwara. Haka wani dan bid'a da yake suka salafiyuna, sai ce yan salafiyan nan mun kasa gane mai komai, su ce ba kyau, sun ce kada a ce Madinatul Munawwara, kada a ce Fatimatu Zahra. To ya za a ce? A sai a faɗi yadda annabi yake faɗi, Almadinatul Nabawiyya. Shine nan gashi wannan babban malami yake faɗi, wa ana bil Madinati Nabawiyya, ina Madina. Wa hadhihi nuskha, sai shi Malam Hamadul Ansari ko ya ce wannan nuska, wato wannan ta ƙarshe da malamin ya aiko min ina Madina, a hadaitu hali Sheikh Bakar Abu Zaidin, na ba da ita kyauta ga Sheikh Bakar Abu Zaidin. Gashi nan a ƙasa malamin ya ce a duba littafin Al-Majmu' fi tarjamatil Allamatil Muhaddith Al-Sheikh Hamad Al-Ansari rahimahullah wa siratuhu wa aqwaluhu wa rihlatuhu, wato tattaruwar tarihin shi da kuma abubuwan da suka shafi maganganun shi da tafiye-tafiyen shi da yi, mujalladi na 2 shafi na 633, lambar ainihin wato tarjama ta 200 ko magana ta 227. Jama'a kun ji wannan, wannan ma yana ƙara tabbata maka da me ingancin dangantuwar littafin, domin ga wani babban malami abokin Taqiyuddini, ɗan shi ya ba duniya labari cewa baban shi ya gaya mai cewa ya mallaki littafin ta hanyar malamin, ya ɗauka ya bashi, sannan kuma ya sake aiko mai da wani bugu ɗin yana Madina. Wa madaha al'allamatul Ansari hadha kitab, haka babban malami shi Hamadun al-Ansari kuma ya jinjina wannan littafi, bi qawlihi an mu'allifihi, ga maganar da ya game da mawallafin littafin, yace kana salafiyal aqida, ya kasance yana da aqida ta salaf, shiwa shi Taqiyuddin al-Hilali. Law qara'ata kitabahu fi tauhidi, kuma da zaka karanta wannan littafin nashi da ya rubuta game da tauhidi, gashi na malam ya ce yuridu Sabilar Rashad hadha kitab, wato Hamad al-Ansari yana nufin wannan littafin na Sabilar Rashad. Hamad al-Ansari ya ce da za ka karanta wannan littafin da ya rubuta na tauhidi, la'alimta annahu la yu'rafu fi tauhid alladhi fi al-Qur'ani mithluhu, da ka san cewa in dai a cikin tauhidin da ya zo game da Qur'ani ne, to ba a san irin wannan littafin ba, babu irin wannan littafin. Ina son ku gane wannan na daga cikin alamar malaman salafiya, shine ka iya daurewa, ka yi yaƙi da sheɗan da son zuciya, ka iya yabawa malamai sa'o'inka a ilimi, sa'o'inka a shekaru, waɗanda a lokaci guda kuke fagen da'awa. Ba kowa yake iya haka ba. Hassada da ƙiyayya ba ta bari. Yanzu wannan fage ɗaya suke, tsaran juna suke a fagen da'awa a lokaci guda, yana yabawa kai tsaye, yana cewa shi mai littafin aƙidar shi salafiya ce, bai ce sai dai, tare da cewa a wannan zamanin an shaida cewa babu mutum mai ɗaukar zafi akan 'yan bidi'a irin shi, irin wa, irin Hilali. Amma duk da haka ba a ce sai dai yana da zafi ba irin yadda suke mana. Sai a ce eh, 'yan salafiya ne, sai dai suna da zafi.
Sai dai suna da kaza. Shine ne muku bayani a baya. Idan Allah ya sa akwai tsatsa, Allah ya kiyaye, ko in ce in shedan ya tsatsanta zuciyarka, ba ka iya yabawa alheri ko kaɗan, sai ka ce sai dai. To sai dai ɗin nan ita take lalata abin da ka gabatar a baya. Don haka ku ji cewa yake kana salafiyal aqida, Hilali aqidar shi salafiya ce. Kuma da zaka karanta littafin shi da ya rubuta na tauhidi, wato Sabilar Rashad, da ka san cewa in dai a tauhidi ne wanda ya zuwa Ƙur'ani, to ba a san an taɓa rubuta littafi irin shi ba. Yanzu nan ya yaba wa mai littafin, ya kuma yaba wa littafin, kuma bai ce sai dai ba, tare da cewa malamin hadisi. To ku tarbiyyantu da wannan jama'a. Imamu Daraqutni ya rubuta wani littafi, na so in zo muku da shi, ɗan ƙarami ne littafin, akan falalolin sahabbai da kuma maganganun kirki da sahabbai suka yi akan junansu. An fahimta jama'a? Sahabbai sun koyi wannan ilimin ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi yake bai taɓa sukar wani annabi cikin annabawa ba, tare da cewa kowane annabi da irin zamani da al'umma da irin littafin da Allah ya saukar mai yana da wasu ɗabi'u, amma Annabi Muhammad bai taɓa cewa Annabi Nuhu ya cika zafin hali don haka ya addu'a Allah ya kashe mutanen zamanin shi. Annabi bai taɓa faɗin haka ba, don ya gane abin da Nuhu ya yi yayi ne da umarnin Allah. Wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ashe da wahayi Annabi Nuhu yi. Annabi bai soke shi ba. Annabi bai ce Annabi Musa ya cika zafi saboda zafi ya samu Bani Isra'ila suna bautar ɗan maraƙi, wa alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Annabi bai soki Annabi Musa a haka ba. Annabi bai soki Annabi Ibrahim da Annabi Isa cewa suna da sakaci sun a'a, kowanne sai ya dubi zamanin da ya rayu, irin mutanen da ya rayu, shi ya kai ga abin da ya, don haka abin da ya shirya ce. Mu a yanzu wani yaro ne za ka je ka samu yana da'awa a Gombe ko yana da'awa a Sokoto ko Katsina, sai hukunta mu muna nan Zaria, mu ba mu iya ba. Da za a kawo shi Zariyan kuma sai ya ga yaya zai yi, ya ma sanya Zariyan take. In ya zama Ƙur'ani na Makka daban, na Madina daban, salon magana da salon content me ike ɗauke da shi, wannan ba zai wa'azantar da mu ashe sauyin gari da sauyin mutane yana lazimta salon abu ya canza ba. Ka duba duk inda ka ji kalla a Ƙur'ani ko tsawa ce, to tsawa kuma ba inda kalla ta sauka sai a Makka. Ka je ka karanta Ƙur'ani, babu kalla ko ɗaya a surori na Madina sai a na Makka. Wannan ba zai ilmantar da kai ka gane a ashe dole ne. To amma sai ka ga galibi yaran nan sun tafi Madina, sun je sun yi karatu, irin uslubin da suka ga ana karatu a Madina. Madina tuntuni gidan ilimi ce, Madina ƙasar aƙida, Madina ƙasar kaza, Madina ƙasar son sunna da manzan Allah da sahabban manzan Allah. Wa za ka zo ka ne wa kalla? Wa za ka zo ka ne wa panikin? Wa za ka zo ka ne wa ihu? Ba wani wanda za a jawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo yana faɗa da hadisin, ya miƙe akan mimbari, ya zo yana kaza, ya zo yana kaza, ya zo yana kaza. Ko kun fahimta jama'a? Sai dai ma a ga kai ka saba ma sunna, iya za a jawo hankalin ka, dan uwana, eh baka san hadisin Annabi ya ce kaza ba ne, ka ji tsoron Allah mana. Eh amma da Allah ka yi haƙuri, na so in tunasashe da kai ne, ni masoyinka ne, kai dan uwana ne. Ko kun fahimta? To yanzu nan ne zaka zo karanta kana buga tebur? Ka buga tebur da wa kake? Waye ce ba zai bi ba? Wato yanzu ne muku magana ne dangane da me? Dangane da yanayin yadda da'awa take. Me yasa ba za mu rinka natsuwa muna gane haka ba? Me yasa Bin Baz ya nemi cewa Taqiyuddin al-Hilali ya rubuta wannan littafin, wannan Alhadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijaniya? Me yasa? Me yasa ba a ce shi Hamad al-Ansari ya rubuta ba? Me yasa ba a ce wani da wani ya rubuta ba? Ina Shankiti? Me yasa ba a ce Shankiti ya rubuta ba? Ai duk zamani ɗaya su. Da sai ka rinka tunanin waɗannan abubuwan. Wannan mutumin sai da ya zama kudubi, sai da ya zama gausi a cikin ɗariƙa, sai da ya zama yana halatta a daina sallah, a daina kaza, a ci dukiyar kaza, duka halal ne duka, sai da ya kai wannan matsayin ya zo ya tuba. To sai ya zama me? Sai ya zama kamar yadda zaka zo ka ji yanzu almajirin shi yana siffanta shi a cikin waƙe da yake mishi na rasa'i, kuma da ya faɗi ya ce wallahi ba ƙarya ne ba.
Kuma ban ƙara ba abin da na faɗi. Ya ce bakin malamin musarim takobi ne mai kaifi akan yan bid'a, bai da sassauci. Me yasa? Shi ya waye gari shi da kanshi ya taba zama bid'a, ba wai dan bid'a ba, shi da kanshi ya taba zama bid'a, shi da kanshi. To sai ya dawo ya gane sunna. To yanzu wannan fa ku kuna jin labarin bid'a ne. Duk wanda ya rayu a Saudi Arabia irin su Bin Baz labarin bid'a suka ji, amma su Hilali su sun yi bid'a, sun koyi bid'a, sun ci bid'a, sun rayu a bid'a, sun zama su kansu bid'a ce, sun zama alƙibla da ake sallah, ake kallo, ake musu sujuda. Za ka tafi aikin hajji, ya ce sai ce dan me za ka je aikin hajji? Ina za ka je? Ka'aba. To ba gamu ba, me yasa ba za ka fuskance mu ba? Annabi da za ka je ziyara ba gani ba? To mutanen da sun kai irin wannan matsayin jama'a sai suka zo suka tuba. Kana jin waɗannan mutanen za zo suna cewa jama'a bid'a ba kyau. In ga bid'a ji za su yi kamar su saka bom duka a mutu. To amma da yake suna da ilimi sai ya zama duk maganganun da suke da zafi da kaushi, amma ba sa saba ta farkin malaman salaf. Da haka babu wani malami da yake cewa kai sun cika zafi, amma a'a, ana duba ina suka taso, ya suka taso, me suka gani. Kuma sun fahimci, duk wanda ya fahimci bid'a a Afirka, ina gaya muku wallahi ba zai irin wannan ruwan sanyin ba. Ko an fahimta jama'a? Dan dan Afirka ko in ka ce mishi da Allah ka bari, baya fahimta. Wani lokaci sai ka je ka dalla mai mari ya rikice ma me kake so ka ce tukuna, ya ruga a guje ka bi shi duka hargitsa wurin. Ba ku ganin yara da ake musu? In ka ce mishi kai bari, sai ka ga bai kalle ka ba ma, amma kana zuwa ka gaura mai mari ya miƙe ka tokare shi, kuka rufa a guje, shikenan. To sai fahimci ashe o an hana. To wannan ɗabi'a fa haka ta bi mu a cikin wa'azi. In ka zo kai wa'azi in baka yi magana da ƙarfi ba, kaza bid'a ne, in ka shiga wuta ka shiga uku ka, to shikenan. Ce ka ji shi yana faɗi kamar ya shiga wuta ya gani, eh to wai sannan ne za a yadda ka ba kyau. Amma dan ka ce kaza bid'a ne, to sai ka je ka samu malaman Saudi Arabia, ce ya akhi hadhihi bid'a la yajuzu laka an taf'alaha, ittaqillaha ya akhi ittaqillah. Shikenan. Shi dan Saudiya in yaji sai bari, wallahi ya isa, saboda an ce ba kyau. To a Najeriya an ka ce bid'a ce sai bid'a. Ba ga jin wani jahili wata ran yana wani radio a Saudiya a Kano yana cewa wai ya je ya taba shabbaki ƙarfe burglar proof da aka kewaye kabarin Annabi. Wani ya ce maka la me ya ce ittaqillah hadha shabbak, wannan hadid. Sai ce sai na ce mishi walakinnahu hadidun, sai dai huwa khairun min abika. Karfe ne amma ya fi ubanka. Ka gani? To ka duba haka suke, in suka ga mutum yana dan goga kanshi a jikin makamin Ibrahim ɗin nan sai su ce mishi la haza ma yajuz ma yajuz ma yajuz. Na fata an ga wani ya je yana kallon kabarin Hamza yana ta sallah, wani ya zo yana dafa shi yana cewa la haza ma yajuz, irin shaka la la yajuz la yajuz. Nace kai ba kyau, sai ce eh ba kyau ka bari. Sai yi wancan yana ce mini la la, nace la bar mu haka ake yi. Shine sai bari tun da yana shafa shi har yayi raka ɗaya, har yayi raka ɗaya. Sai na ce kai ba kyau ka bari. Sai kuma ya ce eh, amma da ana ce mishi la hala ma ya juz ma ya juz, yana girgida kai har yayi raka ɗaya. Yo Afirka ai Allah ya kiyaye. وقال تلميذ الهلالي الماجرين هلالي الشيخ محمد ابن عبود حفظه الله ورعاه، ga abin da ya faɗi madihan al-mu'allif, yana yaba wa mawallafin, wa zakiran hadha kitab, yana mai ambatan wannan littafi, ya ce doktoruna ar-rajul as-sadid mafkhara azizatun kullama yastadhkiru al-adadu lisanuhu as-sarim al-miqwal iddatuhu yara'uhu al-muntij as-sayyal wal-madadu idza qara'ta sabilan lirrashad fa'an ذاك السبيل عن من الأغواء تبتعد هذا الرثاء ولكن لا مبالغة ولا غلو بما في القول ينتقد هي الحقيقة لا أعد الحقيقة في قولي فلا قلق فيها ولا فند Rahmaka rabbi li ruhin anta qabiduha, anta rahimu laha al-ghaffaru ya ahadu. Kun ji waƙen da almajirin shi wa malamin lokacin da malamin ya rasu. Ya ce doktoru na rajulu sadidu mafkharatun. Ya ce doktor ɗinmu, wato profesanmu, ar-rajulu sandid, as-sindid, as-sindid kasara ake wa sinun ɗin. As-sindid ma'anar shi as-sayyid, an gane? Eh, as-sindid kasara ake wa, shine ake kira sanadid. Da kaji ana cewa sanadidu Quraish, to sanadid kuma manya haka, irin masu cika ido, an gane, manyan banza-banza haka. As-sindid, to as-sindid abin da yake nufi as-sayyid ash-shuja, wato babban mutum gwarzo. Ya ce to shi wannan profesa namu Hilali mutum ne wanda yake gwarzo, mafkharatun, kuma abin alfahari ne, azizatun, yana da wahalar samuwa. Kullama yustazkaru al'adadu, duk sanda ake ambatan adadi iri-iren shi ko to a cikin iri-iren shi da ake ambato yana da wahalar samuwa. Lisanuhu sarimul miqwalu iddatuhu. Yace kaga harshen shi to wajen magana to takobi ne wajen kaifin shi. Yara'uhu almuntiju sayyalu wal madadu. Hakanan kuma irin abubuwan da yake samarwa to abubuwa ne waɗanda suke masu gudana, waɗanda suke masu haɓaka, masu kawo ci gaba da ɗauki. Idza qara'ta sabilan lirrashadi fa'an dhaka sabili min al-aghwa'i tabta'idu. In ka karanta sabilur rashad shikenan zaka nisanci dukkan wata hanya ta bata. Hiyal haqiqatu, wannan magana da nake faɗi ba zugugutawa ce da yabo ba, gaskiya ce nake faɗi. Hadha rasa'u, hadha rasa'u, wannan bege da nake rasa, bege irin yabo bayan mutuwa, kamar waƙar da Shata yi wa Ciroman Gombe. An gane? Hadha rasa'u, wannan bege da nake, wannan yabo da nake, walakin la mubalaghata, ka sani da cewa fa ba ina zakewa ba ne. Wala ghuluwa bima, wala ghuluwa bima fil qawli yantaqidu, kuma ba wata zakewa da nake yi a ciki, babu guluwi ƙari a wajen magana ta yantaqid wanda za a kama na akai a cikin rana. Kuna fahimtar magana dai ko? Hiyal haqiqatu, ya ce wannan ita ce gaskiya. La a'adul haqiqata fi qawli, ni kuma bazan ƙetare abin da yake gaskiya ba a wajen magana ta. Fala qalaqun, babu wani tsoro fiha da nake ji game da wannan maganar. Wala fanadu, fanadu kadhibu, babu wata ƙarya. Ba na jin tsoron faɗin wannan magana kuma ba ƙarya nake faɗi ba. Rahmaka rabbi, rahmaka ya Ubangiji na, li ruhin anta qabiduha, garan da ka ɗauka, ya Allah kai rahama garan da ka ɗauka. Antar rahimu, Allah kai ne mai rahama, laha ga wannan rai. Al-ghaffaru ya ahadu, kai ne kuma mai gafara ya kai wanda kake guda ɗaya babu kamarka. Gashi a ƙasa ya ce ya ɗauko wannan ne daga Jaridatul Islah, sunan jaridar kenan. Sai ya ce jaridatu nisfi shahariya maghribiyya, jarida ce ta ƙasar Maghrib, ta ƙasar Morocco, wadda duk sati biyu take fitowa, rabin wata. Al'adadu sabi, wadda take ta bakwai. Kun gani jama'a, shine nake faɗa muku, ku iya adana resources, ku iya adana resources. Jaridu, in ka sai jarida ka karanta ka adana ta. Don barin gaya ma wani abu, yana da wahala ka karanta jarida in dai kai ɗalibin ilimi ne, ko waɗannan jaridu na 'yan iska na nan Najeriya, yana da wahala ya zama a cikin jaridan nan ko babu wani abu wanda za ka aje wanda zai zama maka hujja wata ran. Ni dai kan ban taɓa karanta wata jarida ko tsohuwar jarida na je na gani a wani ofis na karanta, sai na ga wani abu a cikin jarida wanda sai na ga wannan abin da zan aje shi zai mini amfani, zai mini ma'ana wata ran. Ko kun fahimta jama'a? To amma duk sai an karantar da mu. Galibin waɗannan darussan yanzu ya kamata a yi including ɗinsu a cikin darussan senior students ko kuma 'yan thanawiya, shine library and information science. A karantar da mutane ma'anar library da kuma ilimi dangane da muhimmancin taskance da adana bayanai. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Yanzu akan intanet jaridu za ka iya rijista da su. Duk wata jarida ka karanta kuma ka hazzane ta, ka ɓoye ta a cikin soft copy, yadda duk da kake so sai kai printing. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Ƙarshe dai malam ya ce wal hajatu ila misli hadha kitabi masa.
Bukata tana da tsanani ga wannan irin littafi. Fahuwa yakadu yakunu fi tariqati ardihi wa suhulati uslubihi wa ghazarati maddatihi wa rabtihi bil mukhalafat al aqdiyya. Wannan littafi yana dab da kace wajen irin hanyar da yake gabatar da karatun shi, da kuma sauƙin shi wajen salo, da kuma irin yadda ya tattaro madda mai yawa, an gane, wa rabtihi bil mukhalafat, da kuma irin yadda yake alakanta karatun Qur'ani, fassara Qur'ani, ayoyin Qur'ani da abubuwan da suka saba ma shari'a al-aqdiyya na aqida, wal umurul kulliya, da ma dai al'amura na gaba ɗaya. Ku kiyaye, ina son ku fahimci wannan magana fa, ana ƙoƙarin a fahimtar da kai wani irin littafi ne kake karantawa. Wato ko wannan littafin ana ce maka na ɗaya ana da matuƙar buƙatar shi, saboda me? Ga qualities, ga dalilai. In ya tashi gabatar da abu, hanyar da yake gabatarwa tana da daɗin karatu, tana da sauƙin karantawa, sannan kuma zai maka bayani mai yawa gamsashe. Sannan in ya zo zai nuna maka wannan ayar ko sai ka ji ta kawo irin abubuwa na aƙidoji waɗanda mutane sun saba, kuma ba a zo a rinka callawa da tunaninka wani wuri ba, a sai a kawo maka misalin abin da za ka fahimta. Ko kun fahimta jama'a? Da al'amura na gaba ɗaya hakan ya zo sai ka je na maganar sallah, sai ka je na maganar zakka, sai ka je na rabbata maka, yana haɗa maka abubuwa waɗanda allati sha'at, waɗanda sun yi yawa, sun yaɗu, isha'a su an yaɗa su, wa za'at kuma an ji su fi kathirin min as-siqa, a lunguna da yawa, wal biqa, da ƙasashe da yawa. Durratan farida, wannan littafi yana dab da a ce ya zama durra, lu'ulu'u, diamond farida, wanda yake ɗaya babu kamar shi, saboda waɗannan qualities da ke tattare da shi. Ina fatan ku fahimta jama'a, saboda waɗannan siffofin da ke tattare da littafin. Wato ina son ku gane littafin ba kamar sauran tafsirai ba ne wanda zai zo ya ta kawo maka cewa ai su ɗaluta wasu mutane ne kaza, su ƙaruna. A'a, zai nuna maka wane ne ƙaruna a zamaninka. Yawa, waye ƙaruna a zamaninka, zai nuna maka, zai kawo maka siffofin da ake gane irin su ƙaruna. Wato ƙaruna wata shakhsiya ce tarihiya da aka taɓa ƙur'ani ya bada labari. To amma waɗanne irin ɗabi'u ne ƙaruna yake da su waɗanda a yau ga wasu su ma suna yin irinsu, waɗanda ya kamata kai ka fahimci amfanin karatun tarihin ƙaruna, gashi kai ma a zamaninka, don haka kai ma kana fama da ƙaruna. Ko kun fahimta? To haka yake in ya zo dangane da wasu al'amura na gaba ɗaya, ba ma wai abin da ya shafi aƙida ba kaɗai, abubuwa kuma waɗanda sun yaɗu a lungunan garuruka da ƙauyuka da birane, an gane? To saboda irin wannan abin nan ɗin ko shine gashi nan inda ya ce fahuwa ya kadu ya kunu, to sai ka ce durratan faridatan, durra, lu'ulu'u, an gane, wanda yake guda ɗaya, wa jauhara, da kuma dutse mai daraja, aziza, wanda yake da wahalar samu, au adima, wanda ko kuma ma ba wahalar samu ba, babu shi ma. To wannan littafin yana dab da ya zama haka. Wato ban sani ba ko kun fahimci mai malam yake son ya ce. Wannan littafin saboda irin abubuwan da ya tara waɗanda ake da buƙatar su ƙwarai da gaske, ya waye gari ya zama kamar lu'ulu'un da yake da wahalar samu ko kuma ma wanda babu shi. Shi yasa kaji ya kawo maka a baya cewa Malam Bakar Abdullahi Abu Zaidin ya ce hafizahullahu a wancan lokaci, saboda ai Bakar yana da ran shi. Yanzu sai a ce mai rahimahullahu, ya rasu, Allah ya gafarta mishi. Sai a ce mai Malam Bakar yake ta neman littafin ko ina. Kai ka je Magarib, eh, ka haɗu da Hilali, eh, Allah ya sa ka samu wani littafi da muke jin labari, kai ka je kaza. Ko kun fahimta jama'a? To wannan littafin saboda yadda ake labarin littafin, to in ka karanta littafin kuma wani ɓangare nashi ko sai ka fi jarabtuwa ma ina za ka samu sauran. Irin wannan kadiyar gata a cikin usulul fiqi ko fiqi suke cewa wai hajji da wanda ya je da wanda bai taba zuwa ba, wa ya fi mayatarta? Wanda ya je shi ya fi mayatar ya koma, ko kuwa wanda bai taba zuwa ba yake jinta yake son ya koma, wa ya fi mayatarta? To haka, shin wanda bai taba karatun littafin Hilali ba yake buƙata, ko kuwa wanda ya fara juz'i na farko kana neman ina sauran?
Akwai irin waɗannan littafan jama'a. Akwai littattafai waɗanda masu su suna yin su suna da rai. In ya fito da na ɗaya, ya fito da na biyu, aka karanta sai a ce ka na ma dai da za mu samu babin zakka. Sai ka je kaɗu Allah wani in ka je umara ko za ka bincika min ko an buga kaza. To irin wannan littafin ya waye gari ya samu kanshi a irin haka. Da wannan takaitattu ko in ce dogayen bayanai, gaskiya wannan bai kamata a ce takaitattu ba, waɗannan dogayen bayanai da malam Mashhur ya ƙulla mana, yanzu dukkanmu ya kamata a babin ilimi ya zama ba mu da sauran shakka game da inganta dangantuwar littafin zuwa ga Malam Taqiyuddin Hilali. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Sai kuma malam ya ce tarihu ta'alifil kitabi wa muddatu ta'alifihi. A ƙarƙashin wannan faslin malam zai kawo mana tarihin rubutun littafin, me ya kai malamin ga rubuta littafin, sannan kwana nawa, wata nawa, shekara nawa, wanne tsawon zamani malamin ya ci wajen rubuta littafin. Ta'alifu hadha kitab kana kama qulna umniyatun azizatun inda al-musannif. Kamar yadda muka faɗi a baya, rubuta wannan littafi wani buri ne wanda yake ɗaya tamkar da dubu a wurin mawallafin. Kun san mun faɗi wannan a baya. Wa haqqaqa Allahu azza wa jalla bi mannihi wa fadlihi lahu hadhihi al-umniyya ala wajhi at-tamam wal kamal fi ahsani sura. Kuma Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa da malamin nan wannan burin shi da baiwa da falala Allah ya mishi haka, kuma ya tabbatar mishi da burin nashi cikakke kammalalle a bisa mafi kyawun yanayin da malamin ya so. Kun san akwai abin da zaka nemi ya zama buri gare ka, ya zama kuma kai ta fatan Allah ya cika maka, amma ba lallai ya cika a bisa yadda kake so ba ko? To shi wannan malamin Allah ya mishi gonar gizo. Gonar gizo ita ce sama 'ya'ya ƙasa 'ya'ya. Ma'ana a yadda ya roƙi Allah ya yi littafin, haka Allah ya cika mishi burin shi 100% a bisa mafi kyawun yadda ya so littafin ya zama. Ko kun fahimta jama'a? Wa abhaj hulla, da kuma hulla. Hulla su ne saitin kayan ado. To abhaj mafi kwarjini. Ka san akwai kayan adon da in ka sa sai a rena kama. To akwai kuma kayan adon da in ka sa suna da kwarjini ko? To littafin ya fito da abhaj hulla, da tsari wanda yake da kwarjini, saboda Allah ya amsa wa malamin bukatun shi. Amma an tarihi fikratihi, dangane da tarihin tunanin rubuta littafin, kun san a matsayinka na malami, wato sai abu ya surantu a kwakwalwarka tukuna. Kuna ji? Idan ya surantu a kwakwalwarka, to sai kuma ka fara tunanin ya za ka tabbatar da gaskiyar shi. To amma bari in gaya muku yadda ake yi. Ko bacci kake, amma ban san cikin ku ko akwai masu irin wannan ba, ni na san alhamdulillah Allah ya min wannan baiwar. Wallahi zan gaya muku, wani lokacin na bacci ko ni zuciyata tana aiki. Ba ni ne wa kaina ba, ni ma haka na ga kaina. Ina cikin bacci wani lokacin sai in ji ido na ya buɗe, sai in saurin rubuta wani abu. A bacci ne tunani ya zo min, ba mafarki ba fa. A'a, ina bacci ne kamar yadda yake yanzu yanzu ɗin nan, sai in ji tunani ya zo mini, bari in ɗaga gilas ɗina ya yi sama ba ya yi ƙasa ba. Kun ga tunani ne ya zo min sai na aikata ko? Haka ina cikin bacci jama'a, sai in ji wani tunani ya zo mini, me yasa ba za ka gina asibiti a nan ba? Kun fahimta jama'a? Bari in gaya muku jama'a, yanzu ka je can gaban gidana ko, wannan tunanin jiya ya zo min da daddare, jiya ya zo min da daddare kuma na rubuta shi. Me wada na bari zuwa wayewar gari ko zan manta, amma gari na wayewa da na kalli takardar sai na tuna. Na yi wings guda biyu na office ɗin Safwa, nan na yi offices guda huɗu manya, nan na yi guda huɗu. Asalin abin da ne da nufin nan office, can kuma personal gida ne inda ni kaɗai zan zauna. To yanzu na samu inda na zauna ni kaɗai. Sai kawai jiya da daddare fa, kawai ina bacci ne kawai sai tunani ya zo mini cewa why not can in kafa gidan rediyo. Shikenan kawai sai na ga shikenan. Kawai da safe sai na shiga na kekkewaya, shikenan sai na ga nan zai zama studios, nan zai zama kaza, shikenan kawai. Kawai yanzu da na rufe wurin kawai shikenan gidan rediyo ya sa, shikenan gashi a sama. Kuma akwai inda za a kafa antenna a sama, shikenan kawai, shikenan. To yanzu kaga wannan tunanin ko Bacci ne ya zo mini, ba mafarki ba. Na gaya muku akwai bambanci tsakanin mafarki. Wato kawai ina cikin bacci sai kawai sai in ji tunani ya zo mini, sai ga idona ya yi kyar. In na tashi cikin minti 2 sai in ɗan yi abin da zan yi, shi kenan. To tabbatar da tunani, to yaushe tunanin ya fara zuwa maka akan kai kaza, shine za a karantar da muna. Yaushe ne tunanin Taqiyuddin Hilali ya zo mishi game da ya rubuta wannan littafin? Ya ce amma an tarihi fikratihi fa huwa qadimun qadimun. Dangane da tarihin tunanin rubutun wannan littafi, gaskiya abin da ɗaɗɗe ne ƙwarai da gaske. Haka za ka fassara, saboda ƙadimun ta farko, ƙadimun ta biyu jaddadawa ce, stress ne, ba itinabi ba ne, ba maimaitawa ba ce. Ƙadimun ƙadimun, sai ka ji Balarabe ya ce jiddan jiddan. To jiddan jiddan sai ka ce ƙwarai da gaske, kaka ce ƙwarai ƙwarai. Balarabe baya yin haka, ba haka yake nufi ba. Stress ne. A Turanci ma suna faɗi stress. Wato yanzu ba wai na maimaita abin da na faɗa ba ne, a'a, ina ƙara jaddadawa ne. Ka tabbatar ka ci abinci? Eh. Ka tabbatar ka ci? To wannan ta biyun ba irin ta farko ba ce. Don wani in kai wata maganar da farko bai ɗauka da gaske kake, don ka ƙara jaddadawa fa sai ka ji ya ce gaskiya dai ban ci ba. Kun fahimta? Fa huwa qadimun qadimun, wannan tunanin ya daɗe ƙwarai da gaske. Malam ya ce fa asghi ila hilali, fa asghi, fa asghi, ka saurari Hilali, wa huwa yaqulu, ka ji abin da yake cewa: lam azal munzu ahdi shabab, ban gushe ba, munzu ahdi shabab, tun lokacin samartaka, atamanna an yuwaffiqani Allah ta'ala ila jam'i ayati tauhidi bi anwa'ihi wa tafsiriha bi ahadithin nabiyil karim. Tun ina saurayi ban gushe ba ina ta burin Allah ya datar da ni ga tattara ayoyin tauhidi da dukkan nau'o'in tauhidi da kuma fassara waɗannan ayoyin da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa bi aqwali sahabati wat tabi'in, kuma da maganganun sahabbai da tabi'ai, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa tashin alkiyama. Wannan magana gata na ya faɗe ta a cikin mujalladi na 5, shafi na 5. Kamar yadda na ce, Mashhur yana wannan aikin na tahqiqin littafin ko akwai bugun, tsohon bugun a gaban shi. Don haka in ya ce shafi kaza da wancan bugun yake, mu nan bugun mu mujalladi 4 ne. To sai ka je yana cewa a duba mujalladi na 6, a duba mujalladi na 5. To kai kuma sai ka ce a to ai namu bai kai 6 ba. A'a, bugun namu din cikakke ne, amma ai taba'a ce mutaghayira, bugu ne daban. Duk abin da ke can yana nan, to nan kuma har da ƙarin ta haƙiƙat. Jama'a kuna fahimta? To kun ji yake cewa tun yana saurayi yake da wannan. Jama'a kuna fahimtar yadda mutane suke gaskata tunaninsu? To amma ko wannan irin abun ba zai yiwu ba sai in ka shayar da rayuwarka addini. In ba haka ba, galibin mutane suna samari sai a ce musu zamani na Annabi Shahu, kowa ya zo ya ɗibi rabon shi. Don haka ka bari ka more samartaka ka mana, daga baya ba sai ka tuba ba, sannan ka tsufa sai ka zama malami. Amma kana yaro ka zama malami? Waɗannan maganganun akwai rashin sanin addini a ciki, don zamani na Annabi Shahu, wani annabi ne Shahu daga cikin annabawa? Izgilanci ne kawai, kalma ce ta wulaƙanci da fasikanci. Kuma kowa ya zo ya ɗibi rabon shi. Wai shahu, kowa ya san yadda shahu yake, yana zuwa ya fafci rabon shi ya tafi. To wai Annabi Shahu, to wai kai ma to ka ɗibi rabon ka kawai, ka bari kana da samartaka, ka bari ka gama iskanci mana, ka shiga silma, ka yi zina.